Ina zuwa. A'a, uwani. Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Baturiya. Ya ake? Khadija.
Eh, amarya.
Ya yau?
Lafiya lau.
Sai yau kuka ga dama kuka neme ni. Tun da na yi aure, cikin ku ba wanda ta neme ni.
Wallahi.
To ai kin san abubuwa ne wallahi sun yawa, kullum muna cewa za mu zo amma ba ma samun dama.
Amma ku kun
Amarya, amarya.
Amarya. Kin ga yadda kika yi masifar kyau?
Dan Allah.
Gaskiya gidan nan ya karɓe ki.
Dan Allah.
Ta yi fes da ita.
To na gode.
A'a. Ke, wannan yarinya kuma fa?
Wallahi yar kishiya na ne.
Yar
A ki ce kawai kin zo yi musu raino.
Reno kuma?
Eh mana.
Kwarai kuwa.
Ke da Allah gafara tafi, kin zo muna magana kin sa mana ido kaman ku ce ki ba mutane guri. Ke me kai ki riƙe ai kishiya?
Sannan zuwa. Amma gaishe ku, kun iya ƙoƙari. Wallahi. Zumunci haka?
Wallahi.
Kin ga wani abu. Kamar na san kuna gidan? Sannu, yau sannu, yau sannu.
Ya hanya.
La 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 la.
Momi. Da kika ɗauko kafa kika zo har da kaya. Bai za ki ina za ki zauna, momi? Ba kya ja mana abun kunya ba a rinka mara gori?
Haba da Allah. Ai da kika guje ni ke kin samu daula ko? To bari ki ji. Wannan rigadadar da kike dafawa kike ci. Na zo ne in ci ai zama dam ina nan. Yawwa. Wannan ragadadar kin dafa ta tare za mu ci. Wannan kwaɗan kajin ma da kike yi. Ai su ma na sai na ci su haka kawai. Za ki taho kuma sai ki rabu da ni in ba da rashin alkawari saboda Allah da Annabi. Ke kin samu daula ko? To muna nan tare. Ina nan gida.
Wa alaikum salam. Momi, bari in zo ana salam.
To. Ai. Dan ajiyayyen dan soyayyen naman ma ai. Shi wannan me?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Musaiwa.
An zo lafiya?
Lafiya kalau. Ya gida. To.
Kawo kula mu.
A'a. Arki da ba komai. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi, gajiya.
Alhamdulillah.
Na san ka gaji ko?
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ah, Adamu.
An fito? Ya aikin? Ya office?
Lafiya lau.
Mu shiga ɗaki ko? Na san ka gaji, ka ɗan huta, ka watsa ruwa, ka ci abinci ko?
Eh, gaskiya ne.
Dakata Jabir. Ina za ka je?
Lafiya? Me nake ji? Jabir, ka dawo? Sannu. Yau ina wuni?
Mama, lafiya lau.
Lafiya, na gajiya aikin.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kai da mutanen ne lafiya dai? To ke kuma baiwa Allah ya kika tsatsare mijin naki haka da ido. Eh?
Kinga! Ni ba ni zaki tambaya ba. Ki tambaye shi dan ba zaman ki nake a cikin gidan nan ba. Kuma ba zaman aiki nake a cikin gidan nan ba. Yanda aiki take zama zaune a gidan mijinta haka nake zaune a cikin gidan mijina. Kin ji? Ba na son haka. Ki harkan gaban ki.
Musaiba, me haka kuma? Wani irin abu ne haka?
Ina bin tsarin addini na ne don na kwato kaina yanci a cikin gidana.
Yanci? A gidan nan? Ina raye ban mutu ba? Kwarai baki da wani inci a gidan nan sai bayan raina.
Haba Nusaiba, me yake damin ki ne?
Na dame da yanci na. Ina ƙoƙarin kwato yanci na a lokacin da ake so a ƙwace min shi. Jabir, ka ji tsoron Allah. Ka sani cewa Allah yana kallon ka. Kuma Allah zai ɗauki amanansa a koda yaushe ba tare da ya shawarce ka ba. Don haka idan baka cin hayyacinka, goma kai sauri ka farfaɗo. Ka dawo cikin hayyacinka.
Amma in ban da dai abin nan da rashin kunya, mijin naki zaki tsare kina gaya mai irin waɗannan maganganun? Haba da Allah.
To, ke kuma asuwa. Ai ba na faɗa da hannun rigan kishiya.
Hannun rigar kishiya?
Kwarai kuwa.
Wani irin hauka ne wannan? Wani irin abu yaushe kika zama haka, Nusaiba? Ba na son fitina. Ba na son tashin hankali. Ban son tashin hankali. Na faɗa miki ban auro ku na kawo ku cikin gidan nan don ku riƙa tada min da fitina ba.
Haba Jabir, ka ji tsoron Allah.
Ka tuna fa alƙawarin da ka ɗauka. Ka yi ƙoƙari ka cika alƙawarin da ka ɗauka cewa za ka yi adalci tsakaninmu. Sanda ka yi wannan alƙawarin fa tun kan a yi aure.
Ba ke za ki faɗa min wannan ba. Abin da na sani ke ƙara maimaita min.
Haba, haba Jabir. Ni aka zalunta. Kuma ni nake da hurumin da kawo ƙorafi na a gare ka. Ka duba fa girki na ne fa, ba fa girkinta ba. In ku haka ne, menene hakkin mahaifiyarta a cikin gidan nan? Jabir, tun wuri ya kamata kai wa kanka nazari. Dan Allah dan Annabi, ka farka tun wuri tun kan lokaci ya gure.
Kai, ke meye haka ne? Ha? Na ki ne ko kuma abun wasan yara ne aka ce miki? Ke, idan na kuma ganin ki kin shigo nan kina taɓa taɓa sai na kakkaura miki mari.
Wa iyazu billah. Wa iyazu billah. Haba, haba. Yanzu idan kika ji zalin wannan yare me zaki ji a ranki?
Me zan ji ko dai kake me zaki ji? Eh?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wai ke me yasa a kowane lokaci kike so ki ci zarafin mahaifiyata ne?
Wannan uwa ce? Ai wannan uwa ce.
Eh?
Wannan shashashan uwa? Yar tashan uwa? Magajiyar uwa? Ke, ai ni ban ɗauki wannan kan uwa ba. In uwa arziki ce, tana ɗakin mijinta a gaban 'ya'yanta. In uwa arziki ce, tana tarbiyyantar da yaranta na kirki. Wannan wanda take haɗa kanta da yaran cikinta? Ai wannan shashashar uwa ce. Shashashar uwa ce ƙwarai kuwa. To ni na fito a gidan mutunci, gidan daraja, bari in gaya miki. Ni ban yi kama da 'yar tasha ba. Saboda haka duk abin da kuke ina sane da shi. Duk abin da kuke na san su kuma. Ai laifinki ne ma, da ki zauna gurin marasa tarbiyya. Zo mu tafi da Allah shashasha.
Kin ga abin da nake faɗa miki. Kin ga abin da nake faɗa.
A'a, bata magani a cikin gidan nan. Waye zai saurin fita, ni ko ita? Da ni kike magana.
Wanya magana malamin nan ne. Ke dan rashin mutunci in aje abincin da zan ba mahaifiyata shine kika ɗauka kika cinye?
To yar tasha, tsaya. Ban fahimce ki ba. Abincin mahaifiyarki ce, to babu macen da ta isa ta hana ni sakewa da walwala a cikin gidana, kuma babu macen da ta isa min katanga da kicin ɗin gidan mijina. Ƙarya ne wallahi, na cinye. Wace ce uwar taki?
Eh?
Wace ce uwar taki? Ban ga mace da ta isa ta hana ni in shiga kicin je ɗauki abinci in ci ba.
Ba shakka. Ni kike nema ki gaya mu ba daɗi? To bari ki ji in gaya miki, ki shiga taitayinki. In ba haka ba sai ne kace kace da ke a ciki.
Kamar yadda kike uwar shashasha ba?
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Yawa kike? Ni kike gaya ba daɗi? Eh? Ki shiga taitayinki.
Wallahi banda albarkacin mijina, na san darajar miji, na san mutuncin miji. Wallahi da idan na zabga miki tafi sai dan kwalinki ya faɗi.
Zan nuna miki ni tsohuwar Allah kwankwance.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, da mutu kururuwa ce ke. Tunda kin ambaci sunanki da kanki, na san da wannan nima, na san da wannan nake zama a cikin gida. To wallahi bari Jabir ya zo, sai na san mishi duk abin da kuke, duk rashin mutuncin da kuke yi. Tunda kun rena shi, kun ce shi ba komai ba ne ko, zai zo. In Allah da kamar a kunnen shi wallahi.
Ke da bari ki ji Jabir din. Gaba ɗaya duk a tafin hannun.
Gaya mata.
Gaba ɗaya.
Shi Jabir din a tafin hannunki yake.
Haka.
To wallahi miji na fi ƙarfin ku.
Kuma bari ki ji in gaya miki, na baki sati ɗaya kacal sai kin bar gidan nan.
Ko kuma ku fita ku bar gidan ba? Dakata, dakata inna. Duk abin da yake faruwa akan ido na aka yi shi, kuma kunne na ya ji dukkanin abubuwan da yake faɗa. Da marin da kika yi mata, da kalaman da kika faɗa, da wadda irki take faɗa, duka a kunne na. Don haka alhamdulillah ba wani ba ne ya faɗa, ni na gani kuma na ji da kunne na. Don haka dan Allah ina roƙon ku da ke da yar taki, ku fita ku bar min gidana. Na sake ta.
Da dama ta yi.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Baki ji ba?
Kaga ya haƙuri. Dan Allah da Annabi Jabir, ita batta ni dai zan bar gidan
Saki ne mata ko?
A zo na yau da gobe sai matar gaske.
La Ila na ce ka yi wa Muhammadu.
Ƙara magana.
Kai zan fita ni dai.
A zo na yau da gobe sai matar ta gari.
Allah bai kamata ba ka
To.
A uku.
Jabir, dan girman manzon Allah ka kara ɗayan.
Ke. Adama, ke rufo mana ƙofa. Me ya faru ne?
Me ya faru? Jabir ne ya mutu ko kuma Innaru?
Me yake faruwa ne na ganki haka?
Jabir ne ya sake ni.
Amma ko ya tafka babban kuskure.
Kuskure? Ai wannan ba kuskure bane ba. Wannan hauka ne da ganganci da rashin hankali. A wannan zamanin da maza suke tsada, ki bari namiji ya sake ki, ki aure ki bari namiji ya sake ki ki fito? Ai kamata ya in kika yi aure, babu abin da zai fito da ke daga gidan mijinki in ba kin mutu ba a kai ki kabarin ki abin ne ki. Me zai fito da ke? Yanzu da kika kwaso jakan nan kika zo mu cikin gida, me kike nufi?
Ni fa kun ga duk ba wannan ba. Ni nan da kuka ganni ma na gaji da zama a gidan nan. Tattara kayana zan yi in koma gidanmu. Dama an kira ni an ce inna ta bata da lafiya. Don haka na gaji, in kin ga zaki iya zama da ita ga ki ga ta nan, amma ni ba ni a ciki. Gwara in ƙara gaba in je Allah ya yi min shari'a ne. Ba zan iya ba.
Lallai tafiya zaki?
Mm.
To kin ga, dan Allah dan Annabi ki tattara ya naki naki ki koma inda kika fito. Wai tukuna ma in tambaye ki, ina tsohuwar tsohuwar yar barikin uwar taki da take daure miki gindiki bariki? Me yasa baki neme ta ba? Sai da aka sako ki gidana kika raina, sai kika ɗauko jakarki kika taho min cikin gida. To in miki me? Ke bari ki ji. Kin je kin yi haukanki an sake ki. To yanzu me kike nufi? Ci gaba da barikin zaki ko kuma me? To idan bariki zaki ci gaba da yi, ina son ki sani kasuwar ki ta riga ta mutu saboda kin yi aure kin fito. Sai dai wata sabuwa yanzu ai yara ke yayi. Kin yi aure? Haba yarinya.
To sai ki nemi
Kin ga, da Allah mu shiga ciki dan ina da abin yi saboda ina da babban bako yau zan fita.
A ɗauki jaka a koma a je a samu tantiri, ki je ki samu tantiri.
Tantiriyar uwarki, ku ɗora daga inda kuka tsaya.
Ai kuwa dai. Ai. An je an dawo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, ga wani bawan Allah muna tare da shi, amma za mu iya jin sunansa daga bakinsa. Mai gida, ko za ka iya gaya wa masu kallo me sunanka?
Ni sunana Babangida Bangis.
To, Ale Babangida Bangis, ko in ce Malam Babangida Bangis, a cikin wannan shiri da ake shirya wani mataki ka taka?
A to a wannan shiri da ake yi mai suna Muguwar Uwa, wato ni ne daraktan fim ɗin, ma'ana mai bada umarni a cikin wannan fim ɗin.
To, in ga ce mai bada umarni, sai nake ganin kamar kowa duk wanda ya taru a gurin kamar a ƙasan ka suke.
Wannan gaskiya ne, kowa da kowa tun daga kyamara, live sound, duk suna ƙarƙashin ikon darakta, ko da ba ni ba ne.
To masu kallon mu, ku dai ji wannan shine muke tattaunawa da shi a yanzu, Babangida Bangis, daraktan fim ɗin nan. Ale Babangida Bangis, ko dan iya ƙara tambayan ka?
Ina jin ka.
Yawwa, kamar fim ɗin da aka shirya, kila ana samun wani ƙalubale haka ko wani wahala ko kuma wani abu a haka, wani abu ya ɓata ma rai, wani abu ya daɗaɗa ma rai. To kamar me ka fuskanta a irin haka?
Eh to, har hakikanin gaskiya wannan fim ɗin da mun yi shi lami lafiya, babu wani abu da ya tada ɓata mun rai. Shi dai yanayin aiki, me yanayin aiki guda mu duk abin da ka ce an tara jama'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka samu bambancin halaye. Amma ba abin da mutum sai dai Allah ya kai kowa gida lafiya. Kuma na gode sosai da irin haɗin kan da na samu da kanun producers da su crews ɗin na kowa, na samu haɗin kansa daidai gwargwadon iko. Tantira uwa irin kamar uwa ce take sa yarta a hanya ma mara kyau. To abin da ake ɓata karwa kenan.
In dai na gane kamar abin da kake so ka gaya min, irin mutanen da irin abun kwaɗayin duniya, irin uwaye shine yake wannan abin da dai aka nuna kenan dai a ciki.
Eh, wannan shi muka nuna a ciki.
To masu kallon mu, mun wannan shine Babangida Bangis, daraktan da ya bayar da umarni a wannan fim ɗin. To Babangida Bangis, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, ni ma na gode sosai, Allah saka alkhairi, na gode.